Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Shagari TV. Ina mana fatan alkhairi. Yau Allah ya bani dama ina yin bidiyo ne akan Bright Orion, sabon kamfani wanda ya zo na ga alamun zai taimaka wa mutanenmu da izinin Ubangiji Allah. So ina roƙo kuma tun farko shine idan har Allah ya sa wani ya gayyace ka, to ka yi adalci ka shiga ta ƙarƙashin shi. Shine abin da ya kamata. Ni ma bidiyo na na yi ne domin in taimaka ma mutane su ga ya ake registration da kuma bayani akan shi. Kuma akwai bayanai ma waɗanda na yi a voice waɗanda suke tare da ni a WhatsApp da za su iya tuntuɓa insha Allah za su ji bayanai audios su saurara insha Allah. So daga ciki dai wannan link ɗin da kuke gani, idan ka danna za ka yi registration, duk zan yi bayanin shi. Amma dalilin shiga ta, akwai boyar Allah da ta tura min link kuma na bincika na tabbatar abin da zai taimake mu ne. Sai dai yana da tsada, ba shi da tsada, amma na ga zai taimaka. ₦36,000 idan ma ba ka da su ka zo registration ɗin ba zai yiwu ba. Saboda sai ka biya kuɗi ne za ka mallaki account ɗinka. So ku sani a tsarin nan na wannan kamfani na ga abin da zai taimaka saboda kana ƙare registration ɗinka kana da kayan abinci. Ina ga kayan abincin ina da su kamar haka wannan da kuke gani. Duk abin da kuke gani a nan idan ka ƙare register to wannan shine kayan abin da za su baka, kayan abincin da za su baka. Da ka yi register kana da su. Babu wani tantama, da ka yi register kana da su. Abin da ya burge ni da wannan kamfani shine suna ƙirƙirar code ne. In ka zo registration sai ka sai code na 36,000 wanda shine za ka biya kuɗin registration su baka wannan code. To wannan code ɗin sun ƙirƙire shi misali, kamar misali guda 500. So da zarar wannan code ya ƙare ko kana son ka yi register da wannan kamfanin ba zai yiwu ba sai ka jira an buga code. To yanzu wannan code da suka ƙirƙira guda 500 misali idan ka zo registration. So shi code ɗin shi ma haka sun buga abincin da za su ba mutane na mutum 500 misali. Haka suka ƙirƙiri wannan kamfanin nasu. Don hakan ga da zarar wannan abincin kaga an ce ma da suke rabawa da manja, da siga, da gari, da wannan buhun shinkafa 5 kg ɗin. So fa da zarar sun ƙare to code ya ƙare. Da code ya ƙare su ma abinci sun ƙare. Dama da ka yi register kana da wannan. Da sun ƙare to babu. Sai an buga code sannan wani zai iya register da kamfaninsu. Kun ga suna da tsari mai kyau. Ba wai batun ka register ba ne a ce ka jira kaza kaza, a'a. Da ka yi register akwai abincinka. In ka yi register an ce ma babu register ma ba ta yi ba. Dan ba ma za ka iya register idan babu abincin ba ko kuma babu code. Allah Ubangiji ya ƙaddara mutane sun fahimci Hausa na a nan. Kun san Hausan baka bi. So yadda ake registration zan dawo in ƙara muku bayani da farko kenan. Dalilin shiga ta kuma na ga zai taimaka ne. Zan muku lissafi ku ji. Wannan shine form ɗin da mutum zai cike. Daga wurin cike form ɗin nan za ku gane wani abu. Yanzu kamar yadda kuke gani. A wannan wurin shine ka sa cikakken sunanka. Sunan da aka haife ka, nan ka sa email ɗinka. Allah ya sa mun fahimta. Babu wani wahala. So sai in fara da sunana, zan ce Abubakar. Alhaji Abubakar, sai ka sa email ɗinka. Email ɗina zan ce bangis@gmail, sorry. Kun ga na sa email ɗina. Sai number waya. To ka sa number wayanka, location ɗinka Kebbi State. In zo in sa password. In maimaita password. Sorry. In maimaita password ɗina. Kun gani? So ku duba da kyau idan mutum ya zo registration. Kun ga tun farko na sa suna, na sa email, number waya na, location ɗina Kebbi State, password na maimaita password wanda ba zan manta ba. Sai wannan wurin da suka ce sponsor ID. Sponsor ID. Sorry, ina son nuna shi ne mutane su gan shi. Wuri biyu ne. Wannan wurin da suka ce sponsor ID, nan kuma ƙasa suka ce upline ID. So wanda ya gayyace ka shi zai baka wannan code nashi. Wanda ya gayyace ka zai baka code. Kun ga an ce optional a nan. Amma gaskiya ba optional ba ne, dole duk sai ka sa su. Wannan sponsor ID ɗin da kuke gani da upline ID duk abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne za ka sa a gurin. Shine misali zan nuna a nan daga ciki. Idan ka zo za ka sa ga abin da za ka kwafa nan. Na saman nan in shi ka sa a kowanne daga cikinsu zai yi. Allah ya sa kun fahimta. Zan ƙara zuwa can in sanya ku gani. Wanda ya gayyace ka zai baka wannan code ɗin, gashi nan wanda kuke gani nasa nan ma duk kana iya sa shi kala ɗaya. Ba wai sai ka sa su da bambanci ba ne. Wanda ya gayyace ka zai baka wannan code nashi ka sa. So in na gayyace ka ga abin da za ka sa, ka sa shi a nan, ka sa shi a ƙasa. So ka riga ka sa wannan code, me next? Shine sai ka zo ka danna get new pin saboda baka da shi. Amma idan ka siya za ka zo ka danna I have a pin. Shine sai ka sa wannan pin da aka baka. So yanzu ya zamuyi tunda ba mu da pin ɗin nan, muna so kuma mu saya mu biya 36,000. Sai mu zo mu sa code ɗinmu a nan. To shine sai ka zo ka danna get new pin. Kana son ka siya kenan. Ba sai ka yi magana da ni Bangis ba. Za ka yi magana da agent ɗinsu. Kai tsaye za ka biya 36,000.
Shida a account ɗin kamfani. Ka tabbatar ya baka account ɗin kamfani, ba account ɗin shi ba, dan ni ma shi aka bani. In kuma wani ne wanda ka yarda da shi yana cikin tsarin, to shi ma sai ka tura mishi. Amma ban ce ka je duk wanda ka samu ka tura ba. Amma dai nan dai shine hanya mafi sauƙi, ba sai ka tura wa kowa kuɗinka ba, ka tura masu kamfani. Shine ka danna wannan. Sorry, na ƙasan nan, get new pin. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna get new pin ɗin nan, sai ka zo ka danna wannan na ƙasa, buy pin on WhatsApp. So shine kana danna buy pin on WhatsApp ɗin nan da kuke gani, wannan da na nuna. Kamun ka danna shi, kana iya zuwa ƙasan nan ka ɗan danna wannan bracket ɗin da kuke gani, saboda ka tabbatar ka yarda da duka wani terms and conditions nasu, tsarurrukan su. So yanzu sai mu ce muna son mu sai code ɗin, don haka sai mu zo mu danna wannan. Za a kai mu direct ga number agent ɗinsu. Gashi na danna yanzu, kun gani? Kai tsaye na yi chatting da shi, ga turancin da ya bayyana ƙasa. "Hi Bright Orion, I want to buy a pin." So kun gani, gashi nan mun yi chat da shi sosai, kuma gashi na tura kuɗi na sai pin 36,000. Har mun hira da shi sosai. To haɗa hakan ga duk wanda yake son ya saya, ga number shi. In ma kan magana ta WhatsApp, in tura ma number shi. Zai baka account na kamfani kamar yadda kuka gani, ga account na kamfani da aka bani. Gashi nan Bright Orion. Gashi nan a sama Bright Orion. So wannan shine account na kamfani da suka ban na sa kuɗin. To ana baka da ka sai wannan pin ɗin da aka baka, sai ka zo ka danna wannan I have a pin. Ka riga ka siya kenan, sai ka zo ka sa wannan pin a nan wurin. Kana sa shi a nan kamar haka, za a ga nambobi ne za a baka kamar haka. Allah ya sa mun fahimta. Za su baka nambobi kamar haka. To da ka zo ka sa nambobin a nan, sai kawai ka zo ƙasa. Ka zo ka danna create account. Shikenan, kana create account, ina zai kawo ka? Wannan shine fuskan da za a buɗe ma bayan ka biya kuɗi, ka yi register account ɗinka ya zama ready kenan, kun gani? Wannan shine dashboard naka daga yanzu. So bari in muku lissafi daga cikin wannan kamfani yanzu da ka biya kuɗin nan. Wani zai ce to ya za a yi wannan kayan abincin da aka nuna su zo gurin shi? So kayan nan dai suna Kano. Idan kai ɗan Kano ne, za ka iya kiransu kai tsaye ka je ka karɓi kayanka. Suna nan suna jiran ka, cikin jaka suke. Kayan suna nan available insha Allah na kowa da kowa. Duk wanda ya biya wannan kuɗin, to kayan shi suna nan aje an fake ma. Suna nan. So sai kuma wasu za su ce ai su ba garin Kano suke ba, iri na kenan. Ya za a yi kayana su zo? Sai ka yi magana da su a aiko ma kayanka. Ka biya direba a aiko ma kayanka. Ko kuma in kana da team, kamar yanzu yadda zan yi lissafi a ƙasan nan da kuke gani, zan muku wani lissafi ne ku ji a tsarin wannan kamfani yake. Wannan wurin da kuke gani. So in ka ga kana iyawa ka ɗan gayyaci mutane a ƙasan ka duka, an haɗa kayan abincin mutum 10, 20, 30, sai a turo muku abin ku kai tsaye. Ƙila daga gurin ka kai da allidan su, sai ka kowa ya zo wajen ka ya karɓi nashi. So kun ji fa yadda tsarin yake. Ba wani wahala. Da ka yi register kana da wannan kayan abinci. So yanzu daga ciki mene ne wani zai ce to aiki me ake? Gaskiya babu. Aiki ɗaya ne, networking. Gashi nan wurin da zai muku lissafi. Wannan wurin dai da kuke gani. Abin da kamfanin nan yake so, kai da aka gayyata yanzu ka zo ka shiga wannan tsarin, ana so ka gayyaci mutum biyar. Shine abin da kamfani yake so ka yi. In ka gayyaci mutum biyar ka gama aikinka, amma ka tabbatar su biyar ɗin nan da ka gayyato ka gaya musu kowa ya yi yadda ka yi, shi ma ya gayyaci mutum biyar. Babu dole fa, amma dai in dai kuɗi kace kake so ka samu, to kowa ya gayyaci mutum biyar. To kai ka zo kai kaɗai ka gayyaci mutum biyar, duk mutum ɗaya kana da ₦4,000. Da zarar ka haɗa mutum biyar kana da 20,000, kuma za ka iya withdraw ɗin abunka. Duk mutum ɗaya 4,000 suke badawa ladan gayyata, kuma kana iya gayyato mutum 1,000 a direct. A level 1 ɗinka suna da level 1 to 6. So sun ce dai a level 1 ɗinka ko baka kawo mutane da yawa ba, kawo mutum biyar, amma in ka ga dama ka kawo mutum 100 ko mutum 1,000. Wani zai yi wannan tambayar, an ce mutum biyar ake so, to zai iya kawo mutum 100 har 1,000 ko nawa kana iya kawo, kuma duk wanda ka kawo za a biya ka dubun ka huɗu, ko mutum miliyan ne ka kawo a level 1 ɗinka. Allah ya sa kun fahimta. A level 2 ɗinka wannan biyar da ka kawo, in biyar ɗaya ka kawo, su ma ana son kowa ya kawo biyar ɗin shi. So ka ga zai kasance biyar ɗin nan in kowa ya kawo biyar biyar ya zama mutum 25. Ka ga level 2 kana da me kenan? Ka ga nan ma kana da 50,000, mutum 25. So sai kuma level 3 ɗinka, idan wa'innan 25 kowa ya kawo mutum biyar ɗin shi, kaga za a tashi a level 3 mutum 125. So mutum 125 su kuma za su baka 250,000. Su kuma mutum 125 ɗin nan su ma in kowa ya yi abin da kai da ka zo na farko ka kawo mutum biyar biyar ɗinka. So su ma wannan 125 za ga sun haifar maka da mutum 625 a level 4. To su kuma a level 4 ɗin nan kana da ina ga 930,000 ko da bakwai ne da ɗari biyar dai a lissafin. Sai kuma su 600 haka dai har level na ƙarshe da za a baka naira miliyan 23 da wani abu. Dan level 5 miliyan 4 ne ina ga.
So wannan shine a taƙaice daga cikin wannan tafiyar. Kun ga ba ƙaramar tafiya ba ce idan Allah ya hore ma jama'a waɗanda za su fahimci wannan tsarin. Mutum biyar fa aka ce, in ka ga dama ka kawo mutum 1,000 a level one. An ce kawai zo ka gayyaci mutum biyar, kowa ya kashe wannan 36,000 sau ɗaya, a bashi kayan abinci. To wani ma da kayan abincin zai tallata kasuwancin shi, saboda da an gane ka da wannan kayan abincin sai a ce a taya aka yi suka zo kaza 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 ka ba da, gashi ka fara morar abun. So kai tsaye dai wannan shine lissafi akan yadda kamfanin yake. So kuma tsarin cire kuɗi. So tsarin cire kuɗi kuma da ka yi withdraw in sha Allah 24 hours. In 24 hours ne, tunda suna da tsarin sai admin ya yi approving ɗin kuɗinka kamar yadda ga mashina a wannan wurin. Kun gani sun ce requested withdrawals awaiting admin approval. In ka yi sai ka jira admin sun yi approval, to in 24 hours sun ce in sha Allahu kuɗinka zai shigo a account ɗinka, babu wani matsala. Kuma suna biyan kowane account, ni da kaina na tambaye su. Eh, kana iya amfani da Access, Opay, Palmpay, UBA, GT Bank, kowane banki. Wani zai ce to ai brodan shi bai da account, shi zai iya sawa account nashi. Gaskiya ban tambaye su ba, ka tambaye su tun daga number na nuna. In wani ya gayyace ka, ka yi adalci ka register ƙarƙashin shi. Ni na taimaka na yi bidiyo, abin da Allah ya hore mun na mutane sai a ƙasa na, wanda kuma wani ya gayyace su ne ko gidanmu guda, ku yi adalci ku yi a can, babu matsala. Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya ba mu rabon ma duk inda yake. Wannan dai shine ƙalilan bayani akan wannan kamfani na Bright Orion. So me zan ƙara nuna mana a nan kuma don ku ga zahiri? Wannan shine account ɗina kamar yadda kuke gani. Ina register, na gayyaci mutum biyu. Kun san duk mutum ɗaya 4,000 ne. Dama minimum withdraw 10,000 ne, kuma in ka yi withdraw suna ɗaukar 10%. In ka cire 10,000 za ka ga 9,000, shine misali. So wasu abubuwa da ya kamata ku gani, ga wasu in kuɗin da kuke so ku ga wasu bayanai naku shine za ku taɓa wannan wurin. Kun ga gashi nan, ga sunana nan, ga email da na yi aiki da shi. To wannan dai shine. Kuma da ka yi kayan abincinka yana available a wurinsu. So Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Amma ina ga ba a biyo ni bashi ba, sai dai bayanan da na ce wanda yake bibiya na a WhatsApp in sha Allah zan iya tura su a group duk a saurara kuma za su yi yawo. Alkhairansa na gani amma babu dole ga mai ra'ayi ne kawai. Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin alkhairan shi, kuma duk abin da ke da matsala Allah kada ya ba mu ikon shiga, ya kare mu, ya kare mana mutuncin mu da imanin mu. Naku akwai doshi banki suke bi na kowa. Abin da za ku yi ku taimake mu shine in kuna kallon bidiyon mu a YouTube channel shine subscribing, liking. Musamman ma subscribing ɗin nan. So Allah Ubangiji ya ba mu nasara, amin. Masu son link kuma kuna iya gani gashi nan a browser. Link gashi nan. Bright Orion Global. Gashi nan. brightorionglobal.com shi kenan, da ka rubuta shi a browser ka in sha Allah zai buɗe ka yi register. Sai ka tuntuɓe su su baka code, wanda ya gayyace ka zai baka wannan ID nashi da za ka sa. So fatan alkhairi.